A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau kuma muna ɗauke da wato shiri akan fassarar mafarkin addu'a bayan an idar da sallah. Mutum ya ga bayan ya idar da sallah ya ɗaga hannu yana addu'a, to wannan mafarki me yake nunawa? To Ibnu Sirina, Allah ya ji ƙansa da rahama, ya ce mafarkin addu'a bayan sallah wato tana ba da bayanin addu'ar da kake yi an amsa kenan. Samun amsa addu'a ne. Addu'ar da kake a fili kake ta roƙon Allah, to ana maka bishara cewa abubuwan da kake roƙa to an amsa maka. Har ila yau idan kaga ka idar da sallah ka tsaya kana addu'a har ta kai kana zubar da hawaye, to wannan yayi nuni a bisa mutum zai fita daga cikin wata jarrabawa, amma albarkacin addu'a. Ko kuma ana nuna maka cewar jarrabawar da kake ciki, abin da ake buƙata, ana buƙatan ka dage da addu'a akan al'amarin. Sannan yin addu'a a cikin bacci bayan sallah yana daga cikin mafarkai wanda suke tunatar da bawa cewa ya dogara da Allah. Idan kaga kai mafarki kana addu'a a cikin mafarki, to musamman bayan sallah, ana nuna maka al'amuranka ka saki wato wasu dogare-dogare da rataye-rataye da wasu dabaru da kake ganin kana da su, kar ka dogara da su, ka dogara da Allah, ka tsaya kai da fata da roƙon Allah, ka yi duk wanda zaka nemi ya maka wani abu, ka nemi ya maka addu'a kan yanayin da kake ciki. To abin da ake neman ka da shi kenan. Kamar yadda mafarkin addu'o'i a cikin sallah, mutum ya mafarki wannan suma bisharori ne da samun alkhairi da albarka. Ma'ana dai akwai gurare da ake yin addu'a a sallah, misali kamar sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce: "Ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan." Ku faɗaka, an hana ni in karanta alqur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujjada. Saboda haka fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb, ruku'u ku girmama Ubangiji a ciki, wa ya ce kuma sujjada ku yi addu'a a ciki. Fa qaminun an yustajaba lakum, wato tabbas ne za a amsa muku addu'ar ku. Saboda haka to in kaga mafarki kana addu'a a guraben sallah, to wannan yana nuna amsa addu'a ne. Kamar yadda akwai wani gurin da ake yin addu'a a cikin sallah, shine wato bayan tahiyya kenan. Bayan kayi tahiyya, kayi salati wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kuma mutum sai ya addu'a bima sha'a, da abin da ya so, abin da ya ga yayi masa buƙatarsa sai. To in kai mafarki shi ma a nan kana addu'a, to ana maka bishara ne da zuwan alkhairai da albarka. Kamar yadda addu'a bayan sallar asuba a bacci take nuni cewan wani lamari da kake fatan samun sa, to wannan al'amari zaka same shi, ma'ana matakan samun al'amarin ya fara. Wata takarda ce kake tunanin za a kai ta ofis kaza, a kai ta ofis kaza, a ciki a can, a ciki a can, to sai kai mafarki kana yin addu'a bayan asuba, to ka tabbatar takardar nan ta fara yawo. An fara tuttura ta, an fara sa hannu, ana maka bishara da haka. Kamar yadda idan mutum yayi mafarki yana yin addu'ar alƙunut a bacci, addu'ar alƙunut imma wadda muka sani ta Malikiya, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka, wadda ake yi da asuba bayan a raka'a ta biyu bayan Fatiha da sura. Wa imma kuma addu'ar alƙunut shamila, wadda idan wani alkhairi ya zo ko wasu sun yi alkhairi a dinga musu addu'a, ko kuma wasu sun yi akasin haka ga musulunci a dinga musu baƙar addu'a, duka dai ana kiranta da alƙunut. To mutum ya mafarki yana wannan, to an ce wani fatansa ne da wani hope nasa da kake ganin wato ba za ka cin masa ba, to yanzu kam al'amarin ya ƙara dawowa kan layi, kana ganin zaka cimma wannan abun ko ana gaya maka abun zai iya samuwa. Sannan akwai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani zuwa ƙarshe, wanda ake karantawa da safe da yamma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bishara alkhairi ga wanda yake karanta shi. To in kai mafarki kana yin sa, to wannan yana nuni ka samu dace, kuma al'amuranka da suka yi ƙuntata to zaka sami sauƙi da yayewa. Kamar yadda addu'a in ka yi ta kana yi da murya mai ƙarfi, kana ɗaga murya sosai, to wannan suka ce har ma kana kuka kana ɗaga murya, to wannan suka ce mutum zai bijira ga wani zalunci, ma'ana za a yi masa wani zalunci ne amma zaluncin ba zai ɗore ba, zai samu taimako. Ko kuma wani ɗan ƙalubale ne mutum zai ɗan shiga amma shi ma ba zai daɗe ba, zai tsaya. Kamar yadda addu'a kuma da murya ɓoyayyiya ƙasa ƙasa shi kuma yana nuni a bisa tuba da kuma fita daga cikin wato wata matsala babba. Kamar yadda wanda ya ga yana yayi mafarki yana ta roƙon Allah bayan sallah, bayan ya idar da sallah a cikin ɓoye, to wannan yana nuni a bisa yayewa ta inda mutum bai tsammata ba, kuma a cikin sirri, ma'ana halin da ya shiga zai samu ɗauki daga Allah a kuma ɓoye, kuma zaka samu ne ta inda baka tsammata ba. A taƙaice wannan shine bayanin da Ibn Sirina yayi rahimahullahu ta'ala dangane da mafarkin addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana dace ya ƙara taimaka mana. Ina ƙara faɗawa cewa wato awowin da ake samu na mafi yawa dai yafi daga bayan azahar, bayan 2 ɗin nan zuwa la'asar. Idan aka yi la'asar shi ma gaskiya yana da wahala ka same ni. Sannan bayan magariba yana da wuya ka same ni. Sannan bayan isha ma kai tsaye yana da wuya. Sai kuma cikin dare wajen kaman 10 zuwa 11, 12 haka shi ma. In 12 tayi kam da wahala ka same ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.